Maƙiyan talakawan Najeriya sai ƙara fito da kawunansu a fili suke yi. Yau Babban Bankin Duniya ne yake ihu wai a kan me yasa gwamnatin Najeriya ta bar Dangote shi kaɗai ya ringa tace mai yana sayarwa 'yan Najeriya. So suke a ci gaba da bari ana shigo da man fetur da ƙasashen waje. Wato a koma gidan jiya. Ya 'yan uwana 'yan Najeriya, ina so ku saurare ni da kyau. Shekaru sama da ɗai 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 har 40, Najeriya na yin wani abu da kwata-kwata ba shi da ma'ana ko kaɗan. Muna haƙo ɗanyen mai, da an haƙo shi sai a fitar da shi waje. A je a sarrafa shi, a sai da shi kenan. Sannan a dawo mana da shi mu saya da farashi mafi tsada. To wannan ba gina tattalin arziki ba ne, wannan hauka ne. A kowace shekara Najeriya na kashe biliyoyin daloli wajen shigo da man fetur. Biliyoyi sun tafi, sun fita daga tattalin arzikinmu, sun fita daga aljihun talakawanmu. To abin da nake so ka yi shine ka tambayi kanka, idan kana fitar da ɗanyen mai kuma kana shigo da fetur wanda aka tace, wane ne yake samun riba? Wane ne yake baiwa mutane ayyukan yi? Wane ne yake gina masana'antun ƙasarsa? Don ba Najeriya ba ce. Sai ga wani mutum mai suna Alhaji Aliko Dangote da ya zo ya gina matatan mai da ke iya tace ganguna 650,000 a kowace rana. Ɗaya daga cikin mafi girma a duk faɗin duniya. A wannan lokaci ne Najeriya ta fara samun dama ta tace manta da kanta, ta kuma riƙe kuɗinta a cikin gida, ta samarwa da mutanenta ayyukan yi, ta kuma fara ƙwarewa a ginawa da tafiyar da masana'antu masu matuƙar muhimmanci ga tattalin arziki da ma rayuwar talakawanta baki ɗaya. To kun san ko menene ya faru? Sai wasu suka fara ihu, ku dawo da shigo da man fetur, ku dawo da importing, a ba da importing license. Bari in sauƙaƙa muku yadda za ku gane wannan kamar ɗaliban firamare. Kana da gona, kana noman shinkafa. Maimakon idan ka noma ka gyara ta sannan ka cinye wannan shinkafa, a'a, sai ka sai da ita. Sai kuma ka je ka siyo ta waje da ta fi taka tsada. Shin za ka taɓa yin arziki? To wannan shine abin da Najeriya take yi. Ƙasashe kamar South Korea ba su da ko ɗigon mai guda ɗaya, amma suna da ƙatuwar masana'antar tace mai kuma suna tace miliyoyin ganguna a kowace rana. Sannan suna sayan ɗanyen man Najeriya ne su tace kuma su dawo su sayar mana da shi. To wannan ba kasuwanci ba ne. Wannan tsarin danniya ne na tattalin arziki. Yanzu haka da Najeriya ke son tsayawa da ƙafafunta, wasu sun fara jin haushi. Ko me yasa? Saboda shigo da man fetur ɗaya ne da samun riba mai sauƙi. Tace mai a gida kuwa aiki ke samarwa mutanen mu 'yan Najeriya, kuma yana tabbatar da masana'antu na gaskiya waɗanda suke tasiri ga tattalin arziki. Shekaru da dama gwamnati tana cewa tana gyara matatan mai. An kashe biliyoyin biliyoyin nerori, watakila ma har daloli. Ina kuɗin suka tafi? Cikin aljihun ɓarayin shugabanninmu da har suna kafa nasu matatun a Malta. Yanzu wani ya gina matata ta gaskiya, ƙatuwa, sai kuma turawan mulkin mallaka tare da haɗin kan ɓarayin gwamnatinmu suka fara cewa gasa ake gasa. To bari in fassara muku. Ba sa son Najeriya ta tsaya da ƙafafunta. Sun fi so Najeriya ne ta dogara da ƙasashen waje. Domin kuwa ƙasar da ba ta iya tace manta, to ba za ta iya sarrafa tattalin arzikinta ba, ba za ta iya sarrafa makomarta ba, ba za ta san me take ciki ba. Za ta dogara ne akan dala. Kuma ni da kai mun sani cewa masu dalar nan wallahi ba ƙaunar mu suke ba. Matatar Dangote ba matsala ba ce. Ita ce mataki na farko na Najeriya ta dogara akan nata tattalin arzikin. To idan har muka bari Turawa suka ƙalubalanci tace mai a gida, kun san ko ina za mu je?
Za mu koma shigo da talauci cikin ƙasarmu da fitar da ayyukan yi zuwa ƙasashen waje da ɗiba kuɗaɗenmu muna zubarwa a cikin tattalin arzikin wasu ƙasashen na fararen fata da kuma ci gaba da dogara akan dala. Wannan ba batun mutum ɗaya ba ne, wannan batu ne na Najeriya ta tashi tsaye ko kuma Najeriya ta ci gaba da dogara a kan maƙiyanta har abada. Saboda haka Ɗan Bello ya ce duk wata ƙasa mai albarkatun mai amma tana sayan fetur daga waje, to ba talauci ba ne, bautar tattalin arziki ne take yi. Shi sa nake so a cikin comment kowa ya rubuta #NoToWorldBank.